Shi dai programming wani umarni ne ko dokoki da ake ba wa kwamfuta wurin ta yi wani abun da kake so ta yi, wanda za ka iya ba kwamfuta ne umarni ta wurin rubuta code, shine programming. Kamar da kuka sani, ni na Code Official Shehi. A bidiyon mu na baya na tambayi al'umma cewa kowa ya faɗi irin skills ɗin da yake son ya koya. Na ga comment ɗin mutane da dama, wani ya ce yana son ya koyi programming. Programming language wasu yare ne da ake using ɗinsu wurin creating ɗin abubuwa da dama, wurin yin website, application, software da dama. Wannan programming language ɗin sun haɗa da: muna da JavaScript, muna da PHP, muna da C++, muna da HTML, muna da CSS da sauransu. Hanya mafi sauƙi da za ku koyi waɗannan programming language ɗin su ne: na farko, muna da YouTube. YouTube hanya ce mafi sauƙi wanda mutum zai koyi duk wani abin da yake son ya koya. A YouTube akwai channel ɗin wani mutumi wanda ne muku recommended, wanda duk mai son ya koyi programming language yana da kyau ya bibiyi wannan mutumin, shine Free Code Camp, wanda gaba ɗaya videos ɗin wannan channel ɗin akan programming ne, wanda duk mai son ya koyi programming a YouTube zai iya shiga wannan channel ɗin domin ya koyi programming language. Sannan kuma akwai wani application, SoloLearn, za ku iya samun sa a Play Store ko App Store. Shi kuma wannan application ne wanda zai baka damar programming language from scratch, tun daga farko ka iya programming language ɗin nan. Sannan kuma idan ka gama, za su baka certificate. Sannan kuma na uku shine ChatGPT, wanda idan ka iya using ɗin ChatGPT, cikin wata ɗaya biyu za ka iya koyon programming language. Amma gaba ɗaya waɗannan da SoloLearn ɗin nan da YouTube da ChatGPT za su taimaka maka ne wurin ka zama expert a wurin iya programming language. Ai ya fi taimaka mana a wurin programming language fiye da waɗannan hanyoyi guda biyu da na lissafo mana, hanyar YouTube da kuma SoloLearn. Amma su ma idan muka bi su, za mu iya programming language cikin sauƙi. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da follow da like da share. Na gode.